Ka tsarkake ayyukanka game da abin da ya shahi addini, kana mai kuɓuta daga dukkan wani abu wanda yake koma bayan wato gama bauta Allah da wani. Kada a same ka kana haɗa bauta Allah subhanahu wa ta'ala da wani, kamar yadda bayani ya gabata a wancan wato karatu ko karatun da ya gabata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa bala.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da ƙadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 24 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 15 ga watan 12, watan Desamba, miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Wannan shine darasinmu na 13 a cikin wannan littafi. Idan ba manta ba, har yanzu dai muna cikin wato baban da malam ya kawo mana, ko kuma ƙarshen baban da malam ya kawo mana bayani game da yana daga cikin wanda za su samu ni'ima ta abin da ya shahi musulunci, shine wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato biyayya. Hadisi na ƙarshe da muka gani shine hadisin Anas dan Malik, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda wasu daga cikin mutane suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tambaya yaya ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance. Aka gayi musu cewa fa manzon Allah yana kaza, yana kaza, yana azumi, yana ajiye azumi, yana yin qiyamul laili, yana kwantawa ya huta, kuma gashi yana arme da mata, kuma haka yana cin nama da sauransu. Sai suka juyo suka ce, a ɗaya daga ciki ya ce to shi daga yau wato ba shi ba wato shan ruwa, kullum azumi zai ringa. Wani ya ce a shi daga yau ba shi ba arme. Wani ya ce bai ƙara cin nama. Wani ya ce a shi daga yau ba shi ba barci daddare, kullum ƙiyamun layl. Wato suna gani irin ibadai da aka ambata musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi kamar tayi kaɗan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya huto ya ji wannan labari ya ɓata rai, ya ɓata rai. Ya huto a wata ruwaya ya hau mumbari yake cewa wai me ya samu wasu al'umma suke cewa ba su yin kaza, ba su yin kaza? To kusan da cewa ni ina yin azumi, ina ajewa, ina tashi qiyamul laili, ina yin kwana, haka ina cin nama, kuma ina aure da mata. Yace dukkan mutumin da ya kyamaci sunnata fa laysa minni. Dukkan mutumin da ya zamanto ya kyamaci sunnata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa laysa minni, wannan mutum baya tare da ni. Yace fa laysa minni, wato wannan mutum baya tare da ni. Wanda wannan yake nuna mana duk abin da kake yi, ka yi matuƙar ƙoƙarin cewa ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin malam ya kawo mana bayani yake cewa to ka yi tintintini game da wasu daga cikin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka nufaci wato yin wato attabattul, su yanke daga dukkan wasu abubuwa na jin daɗi ko kuma su zamanto sun huce gona da iri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayi musu wannan magana wadda take da kaushi, ya ce dukkan wanda ya kyamaci sunnata fa laysa minni, To ina ga wanda zai zo ya kirkiri wani abu ya kawo shi cikin addinin musulunci wanda daman ba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Ina kuma wanda zai zo ya zamanto, ina wanda kuma ba sahabi ba ne, wancan sahabbai ne ma wanda suna da falala ta sahabantaka, amma kai kuma wanda zaka zo a yanzu ka ce kana kirkiro wani abu, to kaga abin yana da hadari wato a tattare da kai. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Yau za mu tashi baban da malam ya kawo mana na gaba. Malam yake cewa babun qaulillahi ta'ala fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Wa qawlihi ta'ala ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لكل نبي ولاة من النبيين وإن ولي أبي إبراهيم وخليل ربي. ثم قرأ إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. رواه الترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ولهما عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا فرطكم على الخوض ولا يرفعن إلي رجال منكم حتى إذا أهويت لأناولهم اختلجوا دوني فأقول أي رب أصحابي، يقول إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وددت أنا قد رأينا إخواننا. قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال أنتم أصحابي وإخواننا هم الذين لم يأتوا بعد. قالوا فكيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله؟ قال أرأيت لو أن رجلا له خيل غرا محجلة بين ظهري خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء وأنا فرطهم على الحوض، ألا ليذادن رجال عن حوضي كما يزاد البعير الضال، فأناديهم ألا هلم، فيقال إنهم بدلوا بعدك، فأقول سحقا سحقا. Wannan babin yana da tsawo. Na'am. Malam ya ce babun ya buɗe wannan babe wa qaulillahi ta'ala da fada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Wato ka tsayar da fuskarka game da wannan addini wanda yake hanifan, addini ne wanda ya karkace ma dukkan wani abu wanda yake na shirka. Yace fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha. Wannan shine halittar da Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu wanda zai canza wato abin da ya shayi halitta Allah. Zalika ad-dinul Qayyim. Allah ya ce wannan shine addini tafarki wanda yake mai kyakki, wato mustaqim, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane wato bisan ba da wannan. Malam ya fara mana da wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato wannan addini, ai fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, wato ka tsarkake ayyukanka.
Ka tsarkake ayyukanka game da abin da ya shahi addini, kana mai kuɓuta daga dukkan wani abu wanda yake koma bayan wato gama bauta Allah da wani. Kada a same ka kana haɗa bauta Allah subhanahu wa ta'ala da wani, kamar yadda bayani ya gabata a wancan wato karatu ko karatun da ya gabata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa bala man aslama wajhahu ila Allah lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bari dai dukkan mutumin da ya sallama fuskar shi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana mai kyautata ayyukan shi, to yana da sakamakon shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu tsoro tattare da shi, babu wani abin da ya shahi bakin ciki. Abin da ake so ga mutum shine mutum ya miƙe ya sallama ma addinin musulunci, sallamawa ta kuma kulliyan, kada ya zamanto ka riƙi wani shashe na addinin musulunci, ya zamanto kuma wani shashe ka bar shi, kamar yadda bayani ya gabata. Abin da ake so addini, ka shiga addini gadan-gadan, ka miƙe ka sallama ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ai wannan ita ce fitra, wannan ita ce ainihin halitta da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci mutane a kanta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana a cikin hadisi, kullu mauludin yuladu alal fitra. Dukkan wani abin aihuwa da za a aihe shi, Allah ya halicce shi ne akan fitra ta addinin musulunci. Da za a aihi mutum, malamai suna cewa ya zamanto babu wani wanda ya zo ya canza mishi wani lamarin shi, to zai tashi akan aƙida wadda take ingantatta, ita ce ta sanin cewa babu wanda ya cancanta a yi wa bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Uwayen shi shine suke maida shi ba Yahudi, in Yahudawa ne sai su maida shi ba Yahudi, in ƴan mishan ne sai su maida shi wato Nasara, in kuma ba maguzawa ne sai su maida shi ba maguje. Amma asalin mutum da Allah subhanahu wataala ya halice shi yana kan fitirar shi wadda take salima. Shi sa zaka gani, ka duba ka gani, duk mafi yawa hatta da Fir'auna ya san sare cewa Allah subhanahu wataala shine abin da ya cancanta a bautawa. Ka duba kaga a galgajiyancan mu ma, idan ka duba a gida zaka gani mutane tun a da, wanda ka duba kaga inda babu karantarwa addini ma sun san cewa Allah subhanahu wataala shi ake girmamawa, shi ya cancanta a bauta ma. Har zaka gani yaro idan yana haska hotula sama ana hana shi, saboda ana gani cewa munana ladabi ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala, a ringa cewa kana haska Ubangiji subhanahu wata'ala ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan yana nuna maka irin fitira wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci mutane a kanta. Shi ɗan adam da Allah ya halicce shi daman da za a bar shi haka, to addinin da zai riƙe shi ne addinin musulunci. Fitirar shi ita ce ta yi bautawa Allah, kada ya haɗa bauta Allah subhanahu wata'ala da wani. Shi yasa ya ce la tabdila li khalqillah, babu canzawa ga halittar da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi. Asalinta babu wanda ya isa ya canza ta, sai dai in an aihi mutum ya girma, uwayen shi su maida shi ba Yahudi ko kuma ba Nasare ko kuma wato wanda yake ba Majusi. Amma dai asalin shi yana kan fitira ta tauhidi, ta kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Allah ya ce zalika dinul Qayyim. Wannan shine addini wanda yake wato mai ƙyaƙƙe, ko kuma ka ce tafarki wanda yake mai ƙyaƙƙe, wanda babu karkata tattare da shi. Addinin musulunci shine addini wanda babu karkata tattare da shi, wanda shine tafarkin da dukkan mutumin da ya riƙe shi wato zai samu falahi, zai samu tsira a gobe ranar tashin alkiyama. Allah sai ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamu. Sai dai da yawa daga cikin mutane wato sun jahilci wannan addini na musulunci. Sun jahilci wannan addini. Da falala addinin musulunci, falalatta cewa ka samu kanka akan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abubuwan da aka ambata a baya irin na falaloli na cewa wane zai samu kaza, zai samu kaza idan ya riƙe addini, to matuƙar addinin nan baka kama shi ba gadan-gadan, baka shige shi ba gabaki ɗayanka, wato ba za ka samu ba irin wannan falaloli kamar yanda wato malam ya ambata mana a ayoyi wanda suka gabata. To shi yasa nan malam sai ya fara mana da wannan aye, abin da ake so ga kai shine fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Ka miƙa, ka sallama, ka tace ibadarka gabaki ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala, kada ka kuskura ka haɗa bauta Allah subhanahu wata'ala da wani.
Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Sai malam yake cewa wa qaulihi ta'ala, haka da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam suka yi wa iyansu wasiya. Wasiyyan mecece suka musu? Shine cewa inna Allah astafa lakumuddin. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaba muku wannan addini, addini na musulunci, wanda addinin musulunci kuma shine tauhidi. Allah subhanahu wata'ala ya zaba muku tauhidi. Yace fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka shedinku kada ku kuskura ku mutu face mine, face wato kuna cikin wanda suke musulmi. Wanda wannan wasiya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi wa ɗiyan shi wato abin da ya shahi wasici game da riko da wannan addini. Haka Annabi Yaqub shi ma ya yi wa ɗiyan shi wasici game da abin da ya shahi riko da wannan addini wanda shine tauhidi. Ce inna Allah astafa lakumuddin, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya zaba muku wannan addini, wanda wannan addini kuma shine tauhidi. Yace fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face kuna wato wanda suke musulmi. Malamai suka ce wannan wasiya ita ce ta dace ga dukkan wani mahaifi ya zamanto yayi wa ɗan shi wannan wasiya. Zamanto wasiya ta farko da zaka ma ɗanka shine wasiya game da abin da ya shafi addini, saboda wasiya ana yin ta ne game da wani abu wanda yake da muhimmanci. Asali zaka ga mutum in ya zo mutuwa zai ringa ma ɗiyan shi wasiya cewa ku kula da kaza, ku kula da kaza. To duk lokacin da ka tuna wannan wasiya game da abin da aka gayi maka ka kula da shi, zaka zamanto ka yi mi, ka riƙe da wannan abu. To haka musulunci, shi musulunci abu ne wanda yake da ƙima. Malamai suka ce dukkan wani wanda yake rayayye bai amintuwa game da abin da ya shahi fitina. Baka aminta ba daga fitina. Kana iya ka kama wannan addini, ana yi, ana yi, ana yi, yau wata guguwa, wata calallabiya ta zo ta ja ka, ya zamanto ka fita daga cikin addinin musulunci. Shi yasa malamai suke cewa dukkan wanda yake da rai bai aminta ba daga fitina. Shi yasa zaka gani addu'ar da manzon Allah ma da yake yi, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Ya mai canza zukata, Ubangiji subhanahu wata'ala ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To wannan wasiya Annabi Ibrahim da yi wa diyan shi da Annabi Yaqub, da kai ma da zaka ma diyanka wannan wasiya, duk lokacin da misali wata calallabiya ko wata guguwa ta zo zata ja su game da huta daga addini, idan suka tuno da wannan wasiya da aka musu, za su yi me? Za su dawo su riƙe wannan addini. Saboda ita wasiya mutum zai kama ta da kyau. Wasiya in dai aka ma wasiya, abin da yake kanka shine kai matuƙar ƙoƙari ka riƙe wannan wasiya. Amma wasiya kuma ana cika ta ne matuƙar bata saba ma Allah ba, bata saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasiya, duk wasiyar da ta zamanto ta saba wa Allah ko ta saba ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan wasiya ba a cika ta, saboda ta ci karo da karatu na addinin musulunci, ta ci karo da shari'a ta addinin musulunci. To wasiyar da suka musu ne inna Allah astafa lakumuddin, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya zaba muku wannan addini, wanda addinin wannan shine tauhidi. Allah ya zaba muku tauhidi, ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka shedinku kada ku kuskura ku mutu face sai kuna musulmi. To nan mutum yana iya cewa to kada ya mutu yana musulmi, a hannun shi abin yake koko. Yanzu misali an ce kada ka kuskura ka mutu kana musulmi. To yaya? Ai sai ka ce ai abin ba a hannunka ba yake. To abin da ake so ka yi matuƙar ƙoƙari riko da wannan addini, ana kwaɗaitar da kai ne akan tabbatuwa, kada ka kuskura wata jalallabiya ta ja ka baka dawo ba. Shi al'ibra bil khawatim, abin da ake amfani da shi a musulunci shine ƙarshe. Dan ba wani albin alfahari ba ne ka zo ka ringa cewa ai mu muka fara yin kaza, mu muka fara karantar da mutane, mu muka fara yin sallah a nan, mu muka fara gyaran kaza, mu muka kawo addinin musulunci, mu muka kawo sunnan manzon Allah.
Amma yanzu babu kai a ciki. Wannan ba abin alfahari ba ne, kuma wannan bai zai zamanto ba ya amfanar da kai matuƙar baka mutu ba akan wannan. Abin da ake so shine ka cika da wannan abu, ka fara, an fara da kai har aje ƙarshe da kai, saboda innamal a'malu bil khawatim, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kadai ayyuka da ƙarshe ne ake aiki. Ya ishe mu misali hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in wa innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna. Za a samu mutum da zai wayi gari yana aikata aiki irin aikin 'yan aljanna. Zalla ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakankanin shi da ya shiga aljanna bai huce bai zira'i guda ɗaya ya mutu ya shiga aljanna. Yace fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhula. Sai litayin shirin jaye sai ya aikata wani aiki irin aikin 'yan wuta sai ya shiga wuta. Da yawa akwai labarai irin kissoshi na sahabbai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin sahabbai ana aka zo ana yaƙi, hatta a sahabbai suke cewa kai yau yaƙin nan da aka yi babu wanda ya kai wani gwagwarmaya da aiki da yanda yake shiga cikin tintirutsin wato kahurai ya kashe su ya hutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya ce huwa finna, sai ai wani dan wuta ne, yana cikin wuta. Sahabbai suka yi mamaki cewa wannan wanda ya aikata kaza yana kaza. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce to shi zai bibiye shi ya ga wai wannan yane ne lamarin shi. Ce can ya same shi an soke shi da takobi, ya kasa jurewa na raɗaɗi ya mutu ya samu shahada. Kawai ya zo ya kawo takobin shi, ya zo ya dira ma takobin nashi, ya kashe kanshi. To ka gani, shi yasa duk lokacin da kake aiki na addinin musulunci yi matuƙar ƙoƙari wannan abin da ka ɗauko ka kai ƙarshe har ka mutu a kan shi. Amma idan ya zamanto ka ɗauko kuma ka huta ka koma gehe ka huta daga wannan tahiya, to wannan abin ba zai zamanto ba ya amfanar da kai. Abin da ake fata shine ya zamanto ka cika da wannan abu. Shi yasa kullum a Hausa zaka ji kana cewa Allah sa mu cika da imani, amin ya rabbal alamin. Kana fatan Allah ya cika maka da imani. To shine kina ana kwadaitar da kai, shine kashe da ake fala tamutunna, kada ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimun, face wato kuna cikin wanda suke wato musulmi. Da idan ya zamanto baka mutu ba a musulunci ba, to wannan ka san wato makomaka. Amma matuƙar ka mutu a musulunci kana da imani, gwalgwadon ƙwayar zarra ba zaka dawwama ba a cikin wutar jahannama. Ko da ku ka shiga to wani ɗan lokaci ne, amma kada ka yi fatan ka shiga, saboda ba a cewa a in mun shigan mu wuce. Wallahi kada ka yi fatan ka shiga wutar jahannama, ba abin wasa ba ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kenan dai a nan zan mu fahimci cewa al'ibratu bil khawatim. Kenan wannan aye tana nuna mana cewa ka yi matuƙar ƙoƙari da riƙo ga wannan addinin musulunci. Riƙo da addini kuma shine riƙo da tauhidi, a saboda Ubangiji subhanahu wataala shi ya zaba mana wannan addinin musulunci, kada mu kuskura kuma mu mutu face wato muna wanda suke musulmi. Sai malam yake cewa wa qaulihi ta'ala, haka da faɗa Allah subhanahu wataala, summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ya ce sannan muka yi maka wahayi ya Rasulullah, anittabi' millata Ibrahim hanifa, ka bi wato tafarki na mahaifinka Annabi Ibrahim wanda ya zamanto baya tare da dukkan mushrikai, ya kuɓuta daga dukkan wata shirka, tafarki ne wanda yake miƙaƙƙe akan tauhidi. Yace wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim kuma baya tare da wanda suke wato mushrikai. Kaga wannan aye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji subhanahu wataala yana mushi ishara ga tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yace summa auhayna ilayka, sannan muka yi maka wahayi ya kai rasulullah. Idan aka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ana nihin da shi kuma da al'umma shiga baki ɗaya. Yace anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi wannan tafarki. Umarni ne aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yabi tafarki na Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe ne akan wato abin da ya shahi tauhidi na abin da ya shahi ibada da kuma ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala. Yace wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai kasance ba ko kace baya tare da wanda suke wato mushrikai.
Wanda tafarkin Annabi Ibrahim shine tafarkin wato da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar da mu wato mu bi shi. Inna aula nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Ka gani, wanda suka fi kusanci da su danganta kansu da Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya ce lallazina taba'u, su ne wanda suka bi shi, wa hadha an-nabiyyu, da wannan annabin, wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kidan wannan ayan ma tana ƙara nuna mana irin falala ta musulunci, cewa dole sai ka bi tafarkin musulunci idan kana so ka samu dukkan falalolin da aka ambata maka na cewa wato musulunci zai tanadan ma dukkan ma'abocin shi a gobe ranar tashin alƙiyama. Sannan hadisi na farko da malam ya kawo mana a baba yake cewa wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud yarda Allah ta tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna likulli nabiyyin wulatan minan nabiyina. Yace lalle kowane annabi daga cikin annabawa akwai wani daga cikin annabi wanda ya yi ƙauna, ya fi jibintar lamarin shi, ya fi zamantawa shi ne khalilin shi, ya fi son shi. Annabawa ga baki ɗayansu sashensu yana ƙaunar sashi, amma a cikin nasu kowane annabi yana da annabin da ya yi ƙauna. Sai manzo Allah yake cewa wa inna waliyyi Ibrahim, abi Ibrahim, ya ce ni kuma badaɗina, majibincin lamarina shine wane? Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa khalilu rabbi, kuma shine badadin Ubangiji subhanahu wataala. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin annabawa gabaki ɗaya wanda yafi so da ƙauna da jibintar lamarin su shine wane? Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda tuntuni Annabi Ibrahim baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga nan ya ce wa abi wali abi Ibrahim, majibincin lamarina wanda nake ƙauna shine mahaifina Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya zabi Kinana daga wato abin da ya shahi kabi wannan diyan Isma'il. Shi kuma Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim ne. Daga cikin Kinana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya zabi wato Quraishawa, daga cikin Quraishawan kuma sai aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wato shine annabin ƙarshe. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangantaka shi ma a tace take, dangantaka shi har zuwa Annabi Ibrahim wannan ta inganta. Daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Adam wannan shine bata da inganci kamar yadda malamai suka ambata. Amma dangantaka shi har zuwa Annabi Ibrahim wannan dangane a tabbata yake, shi ya tabbatar mana da shi. Zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓe, ɗan zaɓaɓɓe, ɗan zaɓaɓɓe. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Sai da Allah ya taci, ya huddo shi tukun ya aiko shi, saboda kan wani ma ya zo. Ka san idan aka zo yanzu misali ka zo kana da'awa, kana kira, kana kira, aka nema aka rasa yadda za a soke ka, yi a duba danginka, sai a ce ko baka da uba. Suka gani da yawa cikin malamai a ce wai wani bai da uba, alhali fa an san uban nashi, kawai so ake a soke shi. To manzo Allah bai da wajen da zaka soke shi ma. Allah subhanahu wataala tintine da ya zaba cikin zababbun, ya tace, ya tace, ya tace tukun ya aiko shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To ya ce a cikin annabawa shi wanda ya fi so da ƙauna da jibintar lamari shine mahaifin shi Annabi Ibrahim. Sun maƙara'a, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya, inna aulan nasi bi Ibrahim, ai wanda suka fi zamantowa mafi kusanci da Annabi Ibrahim su ne lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin. Su ne wanda suka bi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa hadha an-nabi, da wannan annabi, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, wallahu waliyul mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wato majibincin lamarin wanda suke mummunai. Da wannan aya kamar yadda ta gabata, Yahudawa da ƴan mishan suka zo suke cewa ai ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanif, suka ce Annabi Ibrahim wato ba Yahude ne. Annabi su ma ƴan mishan suka ce ai Annabi Ibrahim ba nasare ne. To Allah subhanahu wataala sai ya sabko musu da aya cewa ho ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba ba nasare ba ne. Bari ma sai bayan Annabi Ibrahim da shekaru tukun aka sabko muku a Taura da Littattafan naku aka yi Yahudawa da ‘'yan misha. Ce ta kaka za ku danganta kanku da shi? Sai ce walakin kana hanifan, sai dai bari shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance mai tsarkake ibada ne da barranta daga dukkan wata shirka, ya ɗauki hanya ta farki wanda yake miƙaƙƙe, musliman, yana shi musulmi ne. Ya ce wa makana minal mushrikin, bai kasance ba daga cikin mushrikai. Sai ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim, lalle wanda suka fi cancanta, suka fi kusanci da Annabi Ibrahim, lallazina taba'u, ai su ne wanda suka yi imani da shi suka bi shi. Wa hadha annabiyyu, da wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, wallahu waliyul mu'minin. Ubangiji Allah subhanahu wataala shine majibincin wato lamarin mummune. Kenan wannan aye ko kuma ce wannan hadisi yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim badaɗi ne na Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin annabawa ga baki ɗaya babu wanda ya fi ƙauna, babu wanda ya fi so da jibintar lamarin shi kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi ma manzon Allah daman badaɗi ne na Allah, saboda wannan manzila ta badaɗantaka manzila ce wadda ta yi ƙarhin so, sama take da mahabba. Idan aka ce alhulla, ta yi ƙarhin almahabba. Almahabba ƙauna, ita kuma alhulla shine jibintar lamari, ko kace badaɗi, da Hausa ana cewa badaɗi, wanda kake ƙaunar shi, ƙaunar da kake mishi kuma malamai suka ce ta shiga dukkan jikinka gabaki ɗaya da ƙashishuwanka da ko'inanka, wadda ta yi ƙarhin so, ita ake ce ma badadi. To wanda suka samu wannan martaba a cikin annabawa su ne annabawa guda biyu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Can kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah attakhadhani inna Allah attakhadha Ibrahim, inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Lalle Allah subhanahu wataala ya riƙe ni badadi kamar yanda ya riƙe Annabi Ibrahim badadi. Manzo Allah a ci gaba da hadisin yake cewa walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhaztu Ababakar khalila. Da a ce akwai wani wanda ni zan ɗauke shi badadi, ya ce da na ɗauki Abubakar shine badadi na. Amma tuntuni Ubangiji ya ɗauki manzon Allah akan matsayin badadi, shi ko mutum ɗaya ne, ɗaya ne za a ɗauka. Shi yasa malamai suke cewa a wannan gaba duk duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai Abubakar Siddiq. Babu wanda ya kai Abubakar Siddiq bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka duba ka gani 'yan Shi'a kuma babu wanda suke zagi kamar Abubakar Siddiq. Allah subhanahu wataala ya kare mana imanin mu. La kulli hal wannan aya tana mana, wannan hadisi yana nuna mana irin wato falala ta musulunci da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe babanmu Annabi Ibrahim a matsayin wato wanda yake so da ƙauna wato a cikin wato annabawa ga baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malam yake cewa qauluhu wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wata ruwaya ya zo inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum. Wato lalle Allah subhanahu wataala la yanzuru ila suwarikum, baya kallon kira jikinku, cewa ne fari ne, wane baki ne, wane dogo ne, wane gajere ne, wane ramamme ne, wane yana da jiki, Allah ba wannan ba yake kallo. Wala ila amwalikum, Allah baya kallon dukiyarku, wane yana da arziki wanda ya kai matuƙa, wane ɗan abin da yake da na yau da gobe ne, wane kuma talaka ne, wane kaza, Allah ba wannan ba yake duba. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana duban zukatanku ne wa a'malikum da ayyukanku. To wannan hadisi akwai wato abun lura game da wannan hadisi, da shine abin nihi game da abin da ya shahi addinin musulunci ba kyawun ƙirarka ba, ba kyawun gaggan jikinka ba, ba yawan kuɗinka ba, ba shi ba ake kallo a addinin musulunci. Addinin musulunci abubuwa guda biyu ne ake kallo. Allah yana kallon abubuwa guda biyu ne, zuciyarka da kuma aikinka.
Zuciyarka da aikinka, zuciyarka menene a cikinta? Shin ingantacciya ce? Zuciyarka a tsarkake take, a tsabtata take? Ko kuma a zuciyarka tana da datti na abin da ya shahi munawunci ko kafirci ko girman kai ko hassada ko wani abu makamancin haka? Haka kuma aikinka, aikin da kake yi, kana yin shi ne don Allah, kana yin shi ne wato yanda Allah ya karantar, yanda aka karantar a shari'ar musulunci, ko kuma a'a kana yin shi ne ri'a annas, dan mutane su gani. To wannan abubuwa guda biyu shine Allah subhanahu wata'ala yake kallo. Allah ya ce baya kallon kyawun jikinku, baya kallon dukiyarku, baya kallon gangan jikinku. Abin da yake kallo kaɗai shine zuciyarku da ayyukanku. Zuciyarku da yawa zaka gani mutum wani irin ƙarƙashin wannan hadisin wani zai zo an yi abu zai kawo maka hujja da wannan hadisi, lasiya ma wancan hadisin attaqwa hahuna. Saka mutum yana zo yana aikata ta'asa, yana aikata ta'asa, in ka ce wane ka ji tsoron Allah, zai ce ma a ai tsoron Allah a zuciya yake. To sai ka ce mishi to ga wannan hadisi, qulubikum anji, to kuma wa mi wa amalikum, da ayyukanku, tunda a zuciya yake, to mun ji zuciyar taka in can ana kallanta, to ayyukan kama ana kallon shi ya yake. Kuma zuciyar taka da ta gyaru, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a cikin dogon hadisi ya ce alawa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Manzo Allah yake cewa ku saurara, a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, wannan tsoka idan ta gyaru to dukkan jikinka ya gyaru, idan ta lalace kuma dukkan gangan jikinka ta lalace. Duk lokacin da zuciyarka ta gyaru sai ka gani ayyukan alkhairi ne kake aikatawa, ayyukan biyayya ga Allah ne kake aikatawa, ayyukan da'a ne kake aikatawa. Ba za ka aikata duk lokacin da ko akan kuskure ka aikata wani laihi, nan da nan zaka tuba ka je ka yi nadama ka koma ga Allah subhanahu wataala. Amma duk lokacin da zuciyarka ta zamanto ba a gyara ba take, to ayyukan laihi zaka ringa aikatawa, saban Allah zaka ringa. Shi yasa hatta da malamai suke cewa ƙarƙashin hadisin da ya gabata, irin aiki na ƙarshe shi ake aihwani da shi, wanda ka gani yana aiki irin aikin 'yan aljanna, to a zahiri ne yake aikin na 'yan aljanna, zuciyar shi amma ba haka nan bace. An fahimta? Saboda ya zo a wani lafazi, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku da zai ringa aikata aiki irin aikin 'yan aljanna fi ma yarahu nas au kama qala, a yanda mutane suke gani. Saboda mene? Mutane ai zahiri suke kallo, zuciyarka ba su sani ba. To kai a cikin zuciyarka asali dama wannan aikin da nake yi ba ina yin shi ba ne da yaƙini, kana yi ne dan a ce kai ma dai tare ake da kai. Sallan nan kana zawwa ne ba da gaske ba, kai da an barka kai kaɗai ba kai ba sallah, amma dai dan dai ana tare da jama'a an tashi kai ma ka ce muna ta cikin taron musulmi a tayi ayi sallah. To irin wannan zuciyarka in ka zo ƙarshe kahin ka mutu, haƙiƙanin aikin ka zai bayyana, ka zamanto ka koma wanda kake yi, sai zamanto ka mutu akan wannan. Amma in zuciyarka tana kan aiki na kirki, ko da wani abu kana yi na laihi, mutane suna ganin cewa wannan abu laihi ne kake, amma dai kai kuskure ne ko shedan ne ya rinjaye ka, kana tuba kana koma ga Allah, kai kanka kana bakin ciki da wannan abu da kake yi, to ƙarshe sai ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wataala ka gyara ayyukanka. Idan ka gani abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala yake dubawa shine abin da ya shahi zuciyarka da kuma wato abin da ya shahi aikinka. Amma dukiyarka da gangan jikinka duka wannan Allah subhanahu wataala bai ya kallon sa. Allah yana cewa wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, sai ya ce illa man amana wa amila salihan. Ba dukiyarku ba iyallanku ba wannan ba za su zamanto suna kusantar da ku zuwa gare mu. A'a, wanda yayi aiki, aikin ma wanda yake managarci, yayi imani yayi aiki, aiki wanda yake managarci, wannan su ne wanda Allah subhanahu wataala wato zai jibinci lamarin su ya gafarta musu, su ne wanda Allah subhanahu wataala yake ƙauna. To ala kulli hal wannan hadisi shi ma malam ya sanyo mana shi a cikin wannan babe dan ya nuna mana cewa fa addinin musulunci dole sai kayi, kuma Allah subhanahu wataala yana kallon zuciyarka gabaki ɗaya, me kake, me take darsawa, haka kuma ayyukanka da ka kasance kana aikatawa Ubangiji subhanahu wataala yana kallo. Malam ya ce wa qaulihi, Haka da faɗai shi walahuma an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ana faratukum alal haudi. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni ne zan rigaye ku akan abin da ya shahi wato alhaud, shine tauki na alhaud. Idan aka ce faratukum, wanda yake rigaye jama'a ya je ya share musu waje kahin su zo. To bazala sallallahu alaihi wasallam ya ce zai rigaye mu zuwa wato tabkin alhaud. Alhaud wani tabki ne wanda Allah subhanahu wataala ya tanada ma kowane annabi daga cikin annabawa a farfajiyar alkiyama. Manzo Allah yana ce mana kowane annabi yana da haurin shi. Manzo Allah ya ce amma haurin shi, tabkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsawon shi da faɗin shi duka guda ne. Tsawon shi kusan tahiyar wato wata guda ne. Ga wanda zai yi tahiya a ƙafa, sai ya yi tahiyar wata guda kafin ya cimma tsawon tabkin alhaud na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka faɗin shi ma haka. Wanda tsawon tahiya wata guda a wanda yake tahiya da gaugawa zaka gani ya kai kilomita 500,000. Kamar misali a ɗauka da tun daga nan ya ka dangane har zuwa wajen Difa. A gane wajen Difa a ce duka tsawon tabkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Haka kuma faɗin shi tsawon tahiyar wata guda, saboda wanda zai tahiya a ƙafa duk a kwana guda zai iya cin kilo nawa? Kilo 50 a ƙafa. In zaka yi tahiya a ƙafa a kwana guda zaka ci kilo 50, wani ya ci 40, in kana da gaugawa ka ci 50. To idan ka duba kwana 30, 50 so 30 nawa kenan? 500,000. Kenan kaga aƙalla hasashen da malamai suka yi tsawon tahiyya wato kilomita 500,000 a taukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farfajiyar alkiyama. Sannan akwai bambanci tsakankanin alhaud da alkausar. Me bambanci tsakankanin alhaud da alkausar? Alkausar shi manzo Allah kaɗai yake da. Alhaud kuma kowane annabi yana da alhaud. Kuma shi alhaud kahin a shiga aljanna ne, a farfajiya alkiyama ne. Amma alkausar ita kuma a cikin aljanna ne. Zalla sallallahu alaihi wasallam wata rana dan gangadi ya dan ɗauke shi yana zaune tare da sahabbai. Da ya walka sai sahabbai suka gani wato yana mulmushi. Sahabbai suka tambaye Rasulullah lahiya, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya sanar da shi wani korama ta alkausar da ya bashi a cikin aljanna. Wanda wannan ruwan alhaud kuma duk wanda ya sha shi tafkin alkausar ba kai ba jin ishirwa har abada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai rigaye mu zuwa wannan tabkin. Za mu iske shi a can yana jiran mu. Wanda tabkin kuma adadin wato kwafofin shi na shan ruwa adadin tauraru gaba da. Malamai suka ce a yawa da kuma irin kyalli yanda suka adauta sama. Haka ba magana cewa a yi layi na shan ruwan alhaud. A kowa in ya zo kana da kofi. Mu ne a nan zaka zo in ka sha ba ni. Kowa ne ya ce na kama cibiyarka. In ka sha ka bani, ana jira ana jira. A'a, adadin su gashi nan ya ce ka adadin nujumu fi sama au kama qal. Ci kamar adadin tauraru manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Yace to zai riga mu zuwa wannan wato abin da ya shahi alhaud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wala yurfa anna ilayya rijalun minkum, za a bujiro min da wasu, a ɗago min wasu mazaje daga cikinku, hatta iza a hawaitu li'unawilahum, har sai lokacin da na zamanto na tashi in je in ba su wannan ruwa su sha, kafin in iso zuwa gare su sai aka ce ikhtuluju duni, sai a zo a warce su daga ni, game da ni. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a sha makance su tsakankani na da su. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aqulu, sai in ce ay rabb, ya Ubangiji, ashabi, ce wa'annan ai sahabbaina ne, ai wannan sahabbaina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya qul, sai a ce mashi innaka la tadri ma ahdasu ba'dak, Baka san ba abin da suka kirkira wato bayanka. Da wannan malamai suka ce wanda za su fara shiga wannan su ne wa'anda suka zamanto sun yi ridda bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun yi ridda bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa kuma daga cikin su wanda suke sababbin shiga musulunci ne, wanda sun shigo musulunci, musuluncin bai na ba a tattare da su. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya rasu ya koma ga Allah. Suka ce a daman zakkato ba zai zamanto sun ba da tunda manzan Allah ne kaza bai nan. Abubakar ya yaƙe su, daga ciki wasu sun dawo musulunci, wasu kuma ba su dawo ba sai da aka yaƙe su. To wanda za su fara shiga cikin wannan malamai suka ce su ne wanda suka yi ridda. Bancinsu kuma da dukkan wani wanda ya zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kirkira wani abu wanda yake ba a cikin addinin musulunci ba ya kashi cikin addini. Ya canza abin da yake addinin musulunci ya kawo nashi ya sa. To wannan shi ma yana daga cikin wanda za a mayar da su baya wato a gobe ranar tashin alkiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai zamanto an zo da su, zai ya tashi ya yunkura zai ba su wannan ruwa su sha, sai a zamanto an warce su ko a sha makance su tsakankanin shi da su, ya ringa cewa ai wannan sahabbai na ne. A lokacin sai a ce mishi baka san ba abin da suka kirkira bayanka, wato sun canza addini, kamar yadda ruwa ya gaba zata mana wato ƙarin bayani. Kaga wannan dai yana mana nuni a wannan hadisin kwadaitarwa ga mutum ya riƙe da addini, addini wanda yake ingantacce kuma ya tabbatu akan shi, sannan kuma ya yi haƙuri har sai mutuwa ta riske shi akan wannan. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautawa Allah, ka yi riko da wannan addini har sai lokacin da wato mutuwa ta cimma a wannan saman wannan tafarki na addinin musulunci, dan kada ka samu kanka gobe ranar tashin alkiyama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a sha makance ka tsakankaninka da su. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai malam ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, riwaya daga Abi Hurairah yarda Allah ta tabbata a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Manzo Allah yake ce ma sahabbai, kai ina ƙaunar ina ma a ce wato mun gani wanda suke ‘'yan uwana, na ga ‘'yan uwana. Sahabbai suka ce, qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, yanzu ya Rasulullah mu ba ‘'yan uwanka ba ne ba, muna tare da kai ga munan, ka ce kuma ina ma a ce kaga ‘'yan uwanka, mu ba ‘'yan uwanka ba ne ba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antum ashabi, ya ce ku sahabbaina ne. Yace wa ikhwanuna humul ladina lam ya'tu ba'd, ƴan uwana kuma su ne wanda su zo ba a gaba za su zo. Manzo Allah su ne yake nihin cewa ina ma a ce ya gane su. Qalu, sai suka ce fa kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah. To ya Rasulullah, ya zaka iya fahimta ka gane wanda bai zo ba gabanin yanzu daga cikin al'ummarka? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ara'aita law anna rajulan lahu khaylun ghurran muhajjala, yanzu ku bani labari da a ce a cikin ku wani yana da wato abin da ya shahi dawakai, dawakai wanda suke masu arwalla. Da Hausa ana cewa doki mai arwalla. Wanne ne doki mai arwalla? Shine wanda ƙawahuwan shi farare ne da kuma huskar shi da goshin shi aka hori. Yace ku ne ku bani labari, kai ne kake da doki, wannan dokin naka yana da wannan alama, fararen ƙawahuwa da huskar shi fara. Sai zamanto wannan dokin naka baina zaharai khailun duhmun buhumun, ala ya'rifu khailahu, yake cikin tarin dawakai wanda suke baƙaƙe ƙirin. Shin yanzu ba ka iya ware dokinka ba? Ga dawakai nan guda 100, amma kai dokinka farar huska gare shi da farin ƙawahuwa, kuma sauran duka baƙaƙe ne. Kaga ai abu ne mai sauƙi kai mi ka ware dawakanka. Yace shin mutum ba zai iya ba? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, ai ƙwarai da gaske mutum zai iya. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalin min alwudu. To wannan ƴan uwan nawo za su zo gobe ranar tashin alkiyama suna masu gurabu masu haske na alwalla.
A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil huɗu. Al'umma shi za a tarar da su a gobe ranar tashin alkiyama suna masu wato hasken guraben arwalla. Wato gaɓoɓin nan da muke wankewa na arwalla za mu tashi wato a gobe ranar tashin alkiyama suna haske. Sai manzo Allah ya ce wa ana faraquhum alal haud. Sannan ni zan rigaye su game da abin da ya shahi wato alhaud. Ala, sai manzo Allah yake cewa ku saurara, la yuzadanna rijalun an haudi kama yuzadul ba'iru dallu. Ku saurara, tabbas za a kore wasu mazaje daga wato wannan tabki nawa, kamar yanda ake kore wato wanda yake bataccen raƙumi. Manzo Allah ya ce fa unadihim, sai in ga ana kore su, sai in ringa kiransu, ala halumma, kai a kira su, ku zo, ku zo, ku zo. Fa yuqalu innahum baddalu ba'dak. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce mishi baka sani ba bayan ka sun canza addinin wannan. Fa aqulu, manzo Allah sai ya ce suhqan suhqan, to aje can da su, aje can da su, aje can, aje can da su, saboda sun canza addini. Wannan hadisi da ruwaya da ta wuce gabanin shi wato kamar ka ce hadisi ne wanda yake guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana irin wanda suka canza addinin musulunci. Idan sun zo ranar tashin alkiyama, duk da suna ɗauke da alamar da manzon Allah ya gane su, ya gane su cewa wannan wa ƴan uwan shi ne, al'ummar shi ce, amma za a sha makance su daga shan ruwan wato alhaus. Wanda amma wannan yana nuna, malamai suka ce ba yana nuna ba cewa idan mutum bai sha ruwan alhaud ba ba zai shiga aljanna ba. Wannan suna shiga ne ƙalƙashin wanda suka ƙirƙira abu na bid'a, wanda amma bid'a wadda batta hutar da su daga addinin musulunci. Amma wanda ya huta daga addinin musulunci ba maganin ma ya zo game da abin da ya shafi tafkin alhaud. Wanda sun yi wani ƙirƙiran bid'a sun canza addini, amma abin bai hutar da su daga musulunci. Saboda ƙa'ida ta malamai kamar yadda addini ya karantar, mutum bai dawwama a wuta matuƙar yana da kalmar shahada. Dukkan yanda mutum yake ta'asa, matuƙar yana da musulunci, yana da imani, to ba zai dawwama ba a wuta. Sai dai a yanka ma wata shekaru miliyan kaza ka yi a cikin wuta, sannan kuma daga baya a maka wanka a maida ka wato abin da ya shafi aljanna. Amma dai dawwama a wuta, wanda suke dawwama a wuta su ne wanda suke kafirai, wanda yake kwata-kwata wanda yake ba musulmi ba, shine wanda zai dawwama a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To wannan sai sun zo ranar tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane su da alamomin arwalla. Da malamai suka ce wannan yake nuna ma falalar arwalla. Arwallar da kake yi tana da falala, daga cikin falalarta shine zaka tashi gobe ranar tashin alkiyama gaban da kake wankewa suna yin haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce musu su zo, su zo, su zo, ga ruwan alhaud za a ba su su sha, saboda kowa yana jin ishirwa a ranar tashin alkiyama. An matso da rana saman kan mutane, kowa yana jin ishirwa. A lokacin mala'iku sai su sha makance wa'annan mutanen, su ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai wannan sun canza addini bayan ka. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu to fasuhuqan suhqan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to can dai, can dai, a ja da su, a ja da su. Don wannan yake nuna mana hadarin mutum ya kirkiri wani abu ya sanya shi cikin addinin musulunci, kuma hadarin ya zamanto ga abin da yake karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya zamanto ka riki wani abu koma bayan wannan ka ce da shi za ka yi addini ba karantarwar manzon Allah. Daga cikin babban ukubar da zaka fara samu a gobe ranar tashin alkiyama shine za a kore ka daga taukin alhaud na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ga mutane kowa ana bashi ruwan ya sha, amma kai za a kore ka a tayi can da kai. Ka gani abu ne wanda yake da hadari. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai malam yake cewa qauluhu, akwai sauran lokaci? Lokaci ya kare. To la'alla kenan mu tsaya anan insha Allah. Sati mai zawa sai mu ci gaba. Walil Bukhari, hadisin shi ma yana da alaka da shi, ya shiga ko kuma dai har sati mai zawa. Bainama ana qa'imun fi zamra. Bar shi sati mai zawa insha Allah.
Fatan abin da muka yi daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.